Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake karanto muku littafi mai suna Ra'ayi Ne ko Buri, mallakar Jamila Umar Janaf. Tunda suka shiga mota, Humaira kallon Mai Nasara kawai take, ko kiftawa ba ta yi, mamaki tare da ikon Allah kawai take kallo. Lokaci ɗaya tana maimaita sunan Abdulmutallib Sa'id Mai Nasara. Allah buwayi gagara misali kenan. Ba kasafai muke cika burin namu ba saboda yadda muka ƙwallafa rai akan burukan namu, amma akwai wani lokacin da zaka yanke ma kanka ƙauna da kuma kashe wannan burin naka domin kana tunanin ba zai taɓa zama rayayye ba. A lokacin ne kuma Allah sai ya raya maka wannan burin, ganin baka ƙwallafa rai akan shi ba sai ya cika maka burinka lokacin da ka yanke tsammani. Tunda Humaira take bata taɓa zato ko tsammanin za ta iya ganin Mai Nasara ba, kuma bata taɓa kawo wa ranta ba za ta iya zama da shi na sosai ba, sai gashi yau Mai Nasaran da ke mafarki ta kamu da soyayyarsa saboda waƙoƙinsa yau shine mijinta. Lalle Allah ne kaɗai mai bama wanda ya so kuma ya ƙwace duk a san da ya ga dama. A cikin zuciyarta Allah kaɗai take makirari. Tuni wani ƙuncin zuciyarta ya yaye lokaci ɗaya. Tana cikin kallonsa ya ɗago suka haɗa ido, tarara ya maka mata ya kau da kai. Kawai sai ta samu kanta da sakin murmushi. A cikin zuciyarta tana faɗin, ko yau Allah ya ɗauki raina, na tabbata na cika burina da kuma ra'ayina. A lokaci ɗaya har su Nura suka sauke su gida, Humaira sai murmushi take ita kaɗai. Ko da suka koma tuni su Umma har sun fara aikin sallah, ita ma sai ta kwaɓe suka faɗa kicin. Asiya da aka bari da suyan naman kaza, dama na san tun daren jiya suka soye shi duka, kuma a daren Umma ta yi lafiyayyar miyar agushi. Bayan ta je kasuwa ta yi siyayya, sai ta bar ma Humaira yin tuwon shinkafan, ita kuma Alima kunun aya za ta yi da zoɓo saboda Mai Nasara. Ganin an kusa gama komai yasa Umma ta shiga sto tana fito da kayan abinci har da su cincin da dubulan ɗin da ta ajiye ma 'yan Dawakin Tofa. Rabo biyu yana nan bai yi komai ba saboda gobe za su tafi, in sun tafi sai kuma jibi za su dawo. Sai da ta gama fito da abin da za su tafi da shi kana ta bar kicin ɗin. Tana fita Alima ta kalli Humaira tana faɗin, matar yaya, wannan murmushin fa na menene? Ko bayan dawowar ku daga sallar Idi kun wuce wajen shakatawar amare da angwaye ne? Humaira ta saki dariyan farin ciki kafin ta ce, ke kuma kika sani, ni ba wannan, kina da waƙoƙin yayanki a cikin kwamfutar ki. Da mamaki suke kallanta kafin Asiya ta ce, dama kina sauraron waƙoƙin yayanmu ne? Kai Humaira ta girgiza kafin ta ce, a'a, so nake daina jita tunda kun ce min yana waƙa. Alima ta ce, eh, yana waƙa, amma gaskiya ya daɗe bai yi ba, ba ni da su, sai dai zan mai magana ya tura min insha Allahu. Da haka hiran ta ci gaba da gudana har Alima na ba Humaira labarin rashin fahimtar da aka samu tsakanin Mai Nasara da Umma saboda waƙa. Mamaki ya cika ni yadda wasu ke samun cikar burinsu amma kuma sai su dinka danganta shi da ra'ayinsu. Ranar ba su samu wani zama ba, suna ta aiki. Sai da suka gama komai suka ci abinci suka sake wanka, kana Umma ta bata waya ta kira can Ringim. Ranar Humaira ta cika da farin ciki, har baba sai da suka yi waya ta mai barka da sallah da Hajjo, kana ta gayyace ta a bama Inna Larai, ita ma suka gaisa. Aliya dai sun daɗe suna hira amma bata gaya mata komai dangane da Mai Nasara ba, ta bari sai sun haɗu. Har Hajiya Umma ta kira ta mata barka da sallah da Baba Hayatu da Inna Mero. Daga nan kuma ta kira su Murja, bayan sun gaisa ta ba Humairan ita ma suka gaisa cikin farin ciki. Da daddare Daɗi ya kira, shi ma muka yi mai barka da shan ruwa. Humaira na jin su Alima suna ta waya da su Ziyada, tana jin su ta ce ‘yan uwansu na can ne, duk da bata taɓa ganin su ba amma tana jin labarin su a wajen su Asiya. Saboda tafiyar su Dawakin Tofa gobe ya sa ba su yi barci da wuri ba. A daren suka niƙo shinkafar waina kuma suka yi miyar alayyahu wadda ta ji man shanu da naman rago saboda suna da cincin tun na Humaira sai ba su yi ba da wannan sallar. Kek kaɗai su Alima suka yi. A daren Humaira na kallo domin bata iya bar su suka kwanta ba sai wajen 2 na dare. Ranar dai ɗakin su Asiya Humaira ta kwana. Tun 3 dare ta tashi da su Alima suka shiga kicin suka fara tuyan waina, kafin asuba sun gama. Ko da Umma ta fito sun gama komai sun saka cikin manyan kuloli, sun wanke kicin ɗin tas sun goge. Sannu da aiki kawai take musu. Sallah ta koma ɗaki ta yi, su kuma bayan sun idar da sallah suka fara gyaran gida. Kafin 7 na safe sun kammala komai da ruwan ti da soyayyen biredi suka karya, kana suka shiga ɗaki domin shiryawa. Yau hatta Humaira kaya iri ɗaya suka sa.
Na wata atamfa Cigambi. Tana da kyau sosai, tana da adon ja a jikinta. Dukkansu sai suka saka jajayen mayafai da takalmansu jajaye, na Alima da Asiya iri ɗaya, na Humaira kuma wani daban ne. Ƙananan jakunkunansu suka ɗauka bayan sun haɗa kayansu cikin babban turoli har da kayan kwalliya da komai na buƙatar su. Humaira ta ɗauki wata jan jaka cikin wanda Umma ta siya mata ne. Alima ta mata kwalliya da ɗaurin fanka, ta yi kyau sosai. Ko da suka fito har an gama saka komai a mota. Umma na harabar gidan, Asiya ta kashe komai na wuta, suka kulle ɗakunan da babban falo, kana suka fito tuni har wainar da miyar an saka cikin but ɗin mota. Mai Nasara na zaune gidan gaba ya ci wata shadda gazina mai kalan milk bugaggiya tana maiƙo da yarli, sai hulansa zanna bukar ita ma mai kalar kayansa, fuskarsa tana bayyana annurinsa. Wayarsa ce a hannunsa yana dannawa. Tun daga nesa Humaira ke ƙare mai kallo tana ƙara yaba mai tsarin halittarsa. Shi kuwa sau ɗaya ya kalle su bai ƙara ba. Su Asiya ne ma suka ƙarasa suna faɗin, "Yayanmu kayi kyau." Ita dai Humaira mota ta buɗe ta shiga gidan baya inda Umma take. Asiya ma ta shigo, sai Alima sun saka Humaira a tsakiya kenan. Ƙarfe 9:30 na safe motarsu ta fara ɗiban tafiya rugar Harɗo. Umma ta ce Hamisu direba za su fara biyawa. Mai Nasara na gaban mota ya waigo yana faɗin, "Umma, in mun dawo gobe jibi ma za ku raka ni wani gari." Da mamaki Umma ta ce, "Wani gari ina kenan?" Kai tsaye ya ce, "Kaduna, Umma." Ido Umma ta zaro kafin ta ce, "Kaduna gidan wa?" Yana murmushi ya ce, "Wani gida ne Umma, just a surprise ne, dan Allah karki matsa sai kin ji." Kada kai Umma ta yi kafin ta ce, "Ai shi kenan, Allah ya kai mu." Ya ce, "Amin." Alima da Asiya kuwa sai murna suke za su Kaduna, dama ba su taɓa zuwa ba. Ba su wani jima a rugar Harɗo ba, saboda duka waɗanda Umma ta sani suka yi zama da su lokacin iyayensu na da rai duk sun ƙare, sai ɗaiɗai ne. Sun gaisa da su sama-sama kafin su yi musu sallama. Bayan Umma ta cika su da alheri, Humaira ta yi mamakin jin Mai Nasara na fillanci. Na Umma kuwa dama ba ta ji mamaki ba, saboda sanin labarin tuntuni ita da Hajiya cikakkun Fulani ne gaba da baya. Mai Nasara ne ta yi mamakin jin yadda ya juya harshensa yana fillanci tare da wasu mazan Fulani da ke rugar. Nan take tambayar su Alima, dama ya iya fillanci ne? Nan Alima ke sanar da ita cewa eh, shi kaɗai Umma ta koya ma Fillanci lokacin tun yana ƙarami. Da Fulatanci Umma ke mai magana, a haka a haka har ya koya. Har yaya ya bar Kano ya koma Legas da karatunsa ba sa magana da Hausa da Umma sai Fulatanci, shi yasa abin ya zauna a bakinsa sosai. Humaira ta gyaɗa kai kafin ta ce, "Na gane, amma ai tun da na zo ban ji sun taɓa magana da Fillanci ba." Alima ta ce, "Suna yi wani lokacin, amma sai in suna su kaɗai daga shi sai ita, amma in muna tare da Hausa suke magana." Humaira ta jinjina kai tana kallon bakin Mai Nasara yadda yake fitar da kowane harafi na yaren. Tana sauraron muryarsa, a cikin ranta tana tunanin bayan baiwar waƙa Mai Nasara yana da wasu tarin baiwa masu yawa wanda ba kowa ya sani ba. Kafin su baro rigar Harɗo sai da suka ba su tsarabar fura da nono da kuma man shanu, suka rabu cikin farin ciki da alherin Umma gare su. Wajen ƙarfe 10 na safe suka isa Dawakin Tofa. Ko da suka isa ƙofar gidan marigayi Alhaji Jada na cike da jama'a saboda sallah, nan da nan suka samu tarba. Aka fara jidan kayan da suka zo da shi zuwa cikin gida. Ɗakin Gwaggo Barira aka yi musu masauki. Su Umma suka fara shiga gidan, Mai Nasara yana waje wajen su Saddiku da Muda. Gaba ɗaya matan gidan, mazansu da matansu, sun taru ɗakin Gwaggo Barira. Suna masu Umma sannu da zuwa. Kafin ka ce kwabo kwanukan abinci sun fara zarya a gabansu. Barin ma da Umma ke ta nuna Humaira a matsayin amaryar Mai Nasara. Sai ga guda da murna na tashi. Gwaggo Barira baki ya ƙi rufuwa, Humaira kuwa sai kunya cikin mayafinta take sunne kanta. Ganin haka yasa Umma ta ce Madina matar Saddiku ta ja ta zuwa ɗakinta. Nan kuwa ta ja ta ita da 'yan matan gidan da su Alima zuwa ɗakin Madina. Suka zauna can ta sha ruwa har ta iya zama da kyau. Can ɗakin Gwaggo Barira kuwa bayan sun gaisa sai ga Kawu Juma ya shigo gidan. Yana can cikin gari aka je aka sanar da shi zuwan su Umma. Sun gaisa da Umma kenan sai ga Mai Nasara ya shigo shi da Muda. Shi ma nan ya zauna kusa da Gwaggo Barira suka gaisa tana saka mai albarka. Dama sun gaisa da Kawu Juma a waje. Nan Gwaggo Barira ke faɗin sun yi magana da Sa'idun jiya da daddare. Tabbas ya gaya musu zuwan su amma bai sanar da su yau ne za su taho ba. Umma ta ce da sai gobe ne. Mai sunan Baffa ya ce a yi tafiya yau ɗin. Bayan sun huta ne, Umma ta gabatar musu da kayan abincin da ta zo musu da shi, ta ware makamu Juma nashi, sauran kuma ta ce a raba ma mazan gidan tun da dama Gwaggo Barira ba ta girki, amma duk matan gidan duk wacce ta yi girki sai ta kawo mata. Bayan nan ta gabatar musu da kayan fulawa na ɓangaren Humaira. Nan Gwaggo Barira ta kira matar Kawu Juma Gambo ta bata ta ce ta kasa kowa da kowa ya samu.
Nan kuwa aka kasa shi kowane ɗaki sai da aka kai musu, suka karɓa suna godiya. Gefe ɗaya kuma ga wainar da suka zo da shi, shi ma daki-daki Gwaggo ta ce a raba, haɗe da soyayyen naman da Umma ta zo da shi, amma wannan na Kawu Juma ne da Gwaggo Barira ta ce su adana bayan sallah in sun ji kwaɗayi su fito da shi su yi ta ci a hankali. Gwaggo Barira kamar za ta yi kuka tana ta saka ma Umma albarka, ita da Kawu Juma sosai suke ganin girmanta. Mai Nasara na gefe a ransa yana tunanin wace irin uwa Allah ya bashi, ya tabbata wannan alheran ko Daɗi bai san da su ba, ba ta ma jiransa, shi yasa Gwaggon ke faɗa Sa'idu ne nasu, amma Fatima ita ce tamkar wata jininsu, irin yadda take musu hidima da ɗawainiya haka Allah ya yi ta, komai nata bai rufe mata ido ba. Bata taɓa tara kuɗi ba, komai ta samu cikin kyautarwa take, ba ta ƙaunar ta ga wani na buƙatar wani abu ta hana shi, alhalin ita bai fi ƙarfinta ba. Ni dai har washe gari ban saka Mai Nasara a cikin idona ba, domin ɗakin Madina na kwana, su Alima kuma ɗakin Gambo. Sai da safe muka haɗu da shi cikin ɗakin Gwaggo Barira lokacin da na je gaida Umma da ita. Lokacin ina sanye da wani riga da zani na wata atamfa mai kalar girin da mayafi na da takalmi na girin. Tun safe Madina ta saka min ruwa na yi wanka, Saddiƙu kuma ya siyo kayan ti da ƙwai. Ta soya min na karya da shi. Tuni na saki jikina domin yanayin garin da mutanen cikinsa sai ya yi min kama da mutanen gidanmu da kuma garinmu, shi yasa tun jiya bakunta ya fita gare ni. Na saki jikina sosai, ballantana da na lura mutanen gidan suna da mutunci da kima sosai. Madina ta rako ni tunda ta ce za ta zagaya da ni ko ina na gidan na gaishe su. Ko da na ga takalma a ƙofar ɗakin ban kawo komai ba, na buɗe labule na fara shiga da siririyar sallama ta. Karaf kuwa muka haɗa ido domin yana zaune ne ta wajen bakin ƙofa. Ko da na yi sallama shi ya fara ɗagowa, muka haɗa ido. Da sauri ya mai da idanuwansa ƙasa ya ci gaba da kallon wayarsa yana nuna mamuda wani abu. Gefen Umma na zauna wacce ke zaune a saman kafet ɗin da ke ɗakin Gwaggo Barira, ita kuma Gwaggon tana daga saman gadonta. Bayan na gaishe da Umma na waiga ina gaishe da Gwaggo Bariran. Ta amsa cikin sakin fuska tana faɗin masha Allah, lalle Abdulmutallib ka yi sa'a, matarka mai kyau kuma gata da nutsuwa, Allah ya baku zaman lafiya. Humaira kanta na ƙasa, Umma ce ta amsa da amin da Madina. Shi kuwa yana ji amma yayi kamar bai ji ba, kuma ba wanda ya damu da shi. Nan Gwaggo Barira ta kalli Humaira tana faɗin ‘'yan nan ya baƙunta kuma ki saki jikinki kin ji ko? Nan gidan duka ƴan uwan mai gidanki ne, daga yayyensa sai ƙannensa da kuma kawunnansa da kuma ƴaƴan ƙannen kakarsa Asiya, Allah ya ji kanta da rahama. Kin san ita da Jada ƙanin ma'auren zumunci ne sosai, alaƙar maƙotaka ta ƙulla wani zumunci mai ƙarfi. Humaira ta gyaɗa kai kafin ta ce la ba komai Gwaggo, ba wani baƙunta da yake ni ma asali na daga ƙauye ne. Gwaggo ina ji na kamar ina cikin dangina ne. Gwaggo Barira ta ce Allah sarki, ai Fatima ta ce iyayenki 'yan shiyar Ringim ce ta cikin Jigawa ko? Humaira ta ɗaga kai, Gwaggo Barira ta ci gaba da faɗin masha Allah, Allah ya sa albarka, ki ta biyayya ga mijinki da kuma haƙuri, kana ki kama uwar mijinki hannu bibbiyu. Aisha Fatima mace ce ta gari mai mai da ɗan wani nata, na tabbata za ta riƙe ki tamkar ‘'yarta ta cikinta. Kan Humaira na ƙasa ta ce insha Allahu Gwaggo, na gode sosai. Tun kafin ma Humaira ta gama faɗin haka Mai Nasara ya miƙe yana faɗin tsohuwa ni bar na zaga gari ko. Umma Hamisu direba na ɗakin mu da ya sha magani, kin san na ce miki kansa na ciwo. Ya faɗa yana kallon Umma wacce ta gyara zama tana faɗin eh haka ka ce min jiya, bari na shiga na duba shi, in kam ya matsa mai sai mu bar tafiyar zuwa gobe. Gwaggo Barira ta ce tabbas domin lafiya ita ce jari, sai da ita ake iya gudanar da komai. Jin haka yasa ya ɗaga mu da hannu alamun ya tashi su fita. Suna ƙoƙarin fita ne Humaira ta ɗaga kai ta ce ina kwana, sai da ya kalle ta kana ya kau da kai ya amsa gaisuwa ciki ciki da lafiya kawai. Abin ya ba Humaira mamaki ganin Madina na gaishe shi ya amsa cikin sakin fuska har yana faɗin ina mijinki yake? Jiya kwana yayi yana kiran sunanki, anya matar nan kin bar mana Saddiƙu haka kuwa? Cikin dariya Madina ta ce ahe kai ma ba haka amaryarka ta barka ba, domin kai ma ai Saddiƙun ya jiye ka sanda kake ta faman kiran sunan matarka jiyan cikin bacci, ko ba haka aka yi ba Mudan? Ta faɗa tana kallon Mudan wanda ya karkace ya gyara zama yana faɗin sosai ma jiyan nan hana ni barci yayi. Sai aman kiran sunan matarsa ya kai, ba Umma ba hatta Gwaggo Barira sai da ta saka dariya ganin yadda Mai Nasara ya zaro ido waje yana faɗin ni Muda ka ji tsoron Allah, ya faɗa yana tattara naman goshinsa. Humaira kuwa sai da ta bari sun haɗa ido kana ta sakar mai dariya. Lokaci ɗaya ta manne mai ido ɗaya, haɗe fuska ya yi kawai ya fice daga ɗakin. Muda ya bi bayansa, su Umma suka raka shi da dariya. Mun daɗe ɗakin Gwaggo Barira muna hira da su Umma kafin mu tafi zuwa cikin gidan. Gaskiya gidan babban Gida ne sosai, mun zagaye ko ina na gidan kuma ba ɗakin da ban shiga ba. Na gaishe su kuma da alama sun ji daɗin haka. Ɗakin Gamba ne na ƙarshe, can muka yada zango ni da su Alima da sauran 'yan matan gidan. Dama kowace budurwa ta fara girma ɗakin 'yan matancin ta kenan ɗakin Gambo. Sai ka tarar da 'yan mata wajen 10 lokacin 'yan matancin su a ɗakinta. Babu ruwanta, kowa nata ne. Nan muka wuni tare, sallah kaɗai ke ta damu sai ko cin abinci. Tuni na shige cikin su ban nuna wani bambanci ba, su ma suna bani girma na sosai. Anti Humaira kaɗai ke tashi a wajen ko kuma matar yayanmu. Ko da nake ƙarama sun bani girma na da Allah ya bani. Kwana 2 muka yi a Dawakin Tofa, kana muka dawo Kano, wadda kamar kar mu dawo saboda yadda garin ya mana daɗi sosai. Su kansu ba su so mu dawo ba, ba su ƙi a ce a nan za mu dawwama ba. Mun dawo da tsaraba irin su man shanun da aka ba mu daga garin su Umma, sai su kuka, kuɓewa, garin alabo, garin kunu da taliya 'yan murji wadda su Alima suka ce suna so, Gamba ta murza musu, sai su kayan ƙamshi su citta da sauransu. But fa shaƙe yake da kaya. Da yake shigar dare suka yi, suna zuwa gida salloli kaɗai suka yi sai barci, da yake ba su da yunwa. Sun tsaya bisa a hanya sun ci gasasshen nama da yogurt. Ba su samu zuwa Kaduna ba sai ɗayan washe garin saboda gajiyan hanya. Umma tana ta mamakin wajen wa mai sunan Baffa zai kai ta Kaduna ita kaɗai. Ya ɗauka kuma shi da kansa ya tuƙa motar suka bar su Alima a gida. Sun shiga Kaduna wajen ƙarfe 10 na safe, da yake sun fita da wuri ne. Anguwar Sarki Dare suka nufa. Mai Nasara bai tsaya ko ina ba sai ƙofar wani haɗaɗɗen sabon gida mai milik ɗin gate. Umma bata gama mamaki ba sai da ya wani buzun mai gadi ya zo ya buɗe musu gate ɗin suka sulala ciki. Daga yadda mai gadi ya rugo da gudu yana ta ɓarin jiki, mamaki ya ƙara cika Umma, amma bata yi magana ba. Umma sai bin harabar gidan take da kallo. Komai na gidan sabo ne, hatta da flowers ɗin sabbin shuka ne yanzu suke ganye sosai. Mai Nasara ya riƙo hannun Umma har zuwa ƙofar babban falon gidan, ya saka hannu cikin aljihu ya fito da mukulli ya buɗe gidan suka shiga. Baki Umma ta buɗe ganin komai na cikin gidan sabo ne, hatta da leda saitin kujerun da suka ƙawata falon suna cikin ledansu ne. Sai Umma ta fara tunanin ƙila gidan da mahaifinsa ya ce zai siya masa ya zauna shi da matarsa ne. Suna haka sai Umma ta fara washe baki, farin ciki ya cika ta. Duka bedroom ɗin guda biyu ya shiga da ita. Komai an saka sabbi ne, ko ina na cikin gidan sai da ya kai ta ta gani. Kicin ne kaɗai ba kayan girki, sai sabbin electronics kawai a ciki. Cikin mamaki Umma ta riƙe baki tana faɗin, "Oh ni Fatima, komai na gidan nan sabo ne, hatta da talabijin ɗin ma, kalle ta cikin ledarta." Mutallib na dariya ya tsaya gaban Umma yana faɗin, "Eh Umma, kamar yadda gidan shi ma sabo ne." Umma ta juya tana kallon ɓangaren dining tana faɗin, "Wai duk waye shirya wannan gidan yayi kyau haka? Kuma gidan waye? Ko wanda babanka ya ce zai saya maka ne ka ajiye matarka ciki?" Murmushi ya sakar mata kafin ya ja hannunta zuwa kan kujera ya zaunar da ita. Shi ma ya zauna saman tattausan kafet ɗin da ke falon. Takardun gidan ya ciro cikin aljihun rigarsa ya miƙa wa Umma yana faɗin, "Wani kamfani ne ya zo ya shirya cikin gidan Umma, sai na biya su. Ginin gidan kuma ƙwararrun magina ne suka gina shi bayan wani ƙwararren mazani ya zana gidan Umma." Umma ta yi shiru tana kallon sa kafin ta karɓi takardun da yake miƙa mata tana faɗin, "Wannan takardun na menene? Kuma baka bani amsar tambaya ta, wannan gidan waye?" Sai da ya riƙo hannunta kana ya ce, "Gidanki ne Umma," ya faɗa yana kallonta. Ido Umma ta zaro tana kallon shi kafin ta ce, "Gidana kuma?" Ido ya lumshe kafin ya ce, "Eh Umma, wannan gidan da komai na ciki naki ne kuma da sunanki aka siye shi. Na fara gina shi ne tun fara aiki na, da albashina nake amfani na turo ma abokina Nura ya siya min fili kuma ya shige min gaba a wajen ginin har komai ya kammala. Ko Daddy bai san ina gina wannan gidan ba. Dama na yi alkawarin sai na gina miki gida da burin sai na saka kin shiga gidan da na gina miki da albashina na tuƙin jirgin sama." Ya ƙarasa faɗa kamar zai yi kuka. Wani irin ƙauna da kuma tausayi ya lulluɓe Umma, kawai sai ta tashi tsaye ta saka hannu ta ɗago shi ta rungume shi sai hawaye lokaci ɗaya tana faɗin, "Allah na gode maka, alhamdulillah," take faɗa tana hawaye. Sun daɗe a haka kafin ta ɗago yana share mata ƙwalla lokaci ɗaya yana faɗin, "Umma, na yi miki alƙawarin bayan burinki na zamana na matuƙin jirgin sama, in kina da wani buri bayan wannan ki sanar da ni, ni kuma na yi miki alƙawarin zan cika miki shi insha Allahu." Umma ta girgiza kai tana faɗin, "Wani buri gare ni a wannan duniyan mai sunan Babba? Allah ya bani miji na gari, ga kuma albarkar 'ya'ya masu ƙaunata, sai kuma Allah ya bani ɗa irin ka mai sunan Baffa daga sashenka har da ƙarin suruka irin Humaira. Ni ko wani irin buri gare ni yanzu a nan duniya ban da cikawa da kyau da imani? Babu shi."
Burina duka ya gama cika mai sunan Baffa, burina ɗaya ne yanzu kuma ina fatan zaka cika min shi. Da sauri ya ce, ko menene shi Umma, zan cika miki shi. Takardun gidan Umma ta maida a hannunsa kafin ta ce, burina da ya rage a gidan duniya shine ka amince kai da Humaira za ku yi rayuwa a cikin gidan nan matsayin ma'aurata, kuma za ka riƙe ta amana, ka ba ta farin ciki cikin wannan gidan. Saboda ni mai sunan Baffa za ka iya cika min wannan burin nawa. Diriri cewa ya yi yana kallonta kafin ya ce, Umma, wannan gidan da sunanki fa na gina, hatta da filin gidan nan sunanki ne Umma, taya kuma za ki ce wata ta zo ta zauna? Umma ta ce, Humaira ba wata bace mai sunan Baffa, matarka ce, ta zama ahalinmu. Kuma ba wai ban yaba da wannan kyautar ba ne, na yaba, farin ciki ne ma ya saka ni kuka, amma yanzu ai bana buƙatar gida mai sunan Baffa, komai na rayuwa mahaifinka ya ɗauke min shi, kuma don kun zauna baya nufin kyauta na baku. Na baku ba sai kun zauna haya duk shekara sai ka riƙa biya na tunda ka ƙi yarda da magana ta. Ta faɗa cikin zolaya. Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce, sai dai na hayar Umma. Na yarda duk shekara zan dinka biyan ki kuɗin haya kafin ki amince na canza mata wani gida, amma ki sani ko bayan raina wannan gidan ba na Mutallib ba ne, na Hajiya Fatima ne har abada. Umma ta yi murmushi ta shafa kanshi tana saka mai albarka. Masha Allah, gida ya yi kyau sosai. Umma sai santi take yi. Sun jima a gidan domin nan Mai Nasara ya barta za ta yi sallah, shi kuma ya fita yayo musu take away ya kawo musu suka ci, kana suka ɗauki hanyar komawa Kano. Suna hanya ne yake gaya mata gobe zai koma bakin aiki, amma nan da sati ɗaya Nura zai kawo mata saƙo. Ta ce Allah ya kai mu. Har suka ƙaraso gida, Umma na shirya yadda komai zai kasance. Takardun gidan suna hannunta, cikin wardrobe ɗinta ta adana su. Ko su Alima bata gaya musu komai ba. Da suka tambaye ta ina suka je, sai ta ce sun gaida mamar wani abokinsa ne. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ra'ayi Ne ko Buri. Mallakar Jamila Umar Janab, Maryam Ahmad Alim Manzo ke cewa ku biyo mu a karatu na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.